Turƙashi rayuwar waɗansu iyali ne mai cike da sarƙaƙiya a ƙarƙashin jagorancin Faruk. Allah ya tarfa wa garinsa nono dan mai dukiya ne na gaske, yana ƙaunar 'yan uwansa matuƙa da sauran jama'an da ke tare da shi. Yana tare da matarsa Rahama da 'yarsa Hafsa cikin kwanciyar hankali. Babu abin da ya rage wa 'yan uwansa wajen kyautata rayuwarsu, sai dai kuma kallon hadarin kaji suke masa.
Saboda ban biyo hannun matarka ba. Kai Hausawa suna cewa mijinta ce, to kai ka fi ƙarfin a ce ma mijinta ce kafin ta ce ni.
A'a, kawai ki mai masa, ki mai mata kuɗin shi kawai. Masa da
Me kenan? Wai ka yi fushi ko me?
A to shi kenan, za a ba mu shi kenan, tsaya nan.
Dan uwansa na jini kaninsa kuma Garba ta kadari ne wanda ke sanadin bacin rai da tashin tashina ga dan uwansa. Ya kunna wutar rashin kwanciyar hankali da zafin kai ga dan uwansa Faruk. Sai kun kalla za ku gani a cikin Sandar Kiwo, shirin kamfanin Gidan Dabino International. Sai dai kuma kash, abubuwa sun damalmale jim kaɗan bayan faruwar wani gagarumin al'amari. Iyalansa sun buɗe sabon shafin rayuwa.
Kuɗin makarantar yarinya ma kun kasa biya balle jari.
Yaya, me ya hana a biya kuɗin makarantar Hafsa?
Babu kuɗin ne a ƙasa a lokacin.
Rigingimu, tashin tashina da rashin kwanciyar hankali sun kai kololuwa. Abin tambaya kuma, menene makomar rayuwar matarsa da 'yarsa? Ku kalla ku gani Sandar Kiwo. Masu faɗakarwa Shehu Hassan Kano, Aminu Sharif Momo, Jamila Haruna, Jamila Umar, Fati Keke, Rahama Hassan, Rukayya Isa, tare da gabatar da Umma Aminu. Sandar Kiwo, ku kalli abubuwan da za su biyo baya, gwagwarmaya da ƙoƙarin wasosan dukiya, ƙoƙarin ganin hakan bai samu ba da tseratar da iyalansa. Wai shin wane ne zai taimaki Hafsa? Menene makomar rayuwarta? Sandar Kiwo, ku kalli soyayyar ya da mahaifiyarta, tsananin ƙauna da fahimtar juna a tsakanin mata da miji, da yadda rayuwar Hafsa ke kasancewa daga baya. Sandar Kiwo, wanda ya shirya Ado Ahmad Gidan Dabino, ba da umarni Falal E Dorayi. Sandar Kiwo, ku nemi naku, ku sha kallo, yana nan tafe.
Saboda ban biyo hannun matarka ba. Kai Hausawa suna cewa mijinta ce, to kai ka fi ƙarfin a ce ma mijinta ce kafin ta ce ni.
Dan Allah dan Annabi baban Hafsa ka daina wannan magana. Ya riga ya wuce.
Faruk, kere na yawo, zabo na yawo, za mu haɗu.
This man is named Farouk. He is wealthy, kind, affectionate, and philanthropic indeed. His wife Rahama and a daughter Hafsa, with an extended family. He vowed to make the lives of his relations so nice. They were all happy with his kind gestures.
A'a, ba na ce maka za a kamata a canza fentin gida ba?
Ni ba zan kama yi musu fenti ba kuma mutane su zauna a cikin bene ba, abin nan ba zai yi ba.
Unfortunately, his brother Garba remains stubborn and cankerworms. He kindles the flame of anxieties, frustration against his brother Farouk.
Kai malam.
Malam, Rahama, ai Rahama munafuka ce.
This is a story which you can't afford to miss. Sandar Kiwo, a presentation of Gidan Dabino International. Alas, things fall apart soon after something tragic come across.
Ina so zan ɗauki yarinya. Zan riƙe ta kafin a bikin Garba.
It signaled a turning point in the whole family. Crisis, hue and cries were at the topmost, while the future of his wife and daughter remains questionable. Watch Sandar Kiwo, starring Shehu Hassan Kano, Aminu Sharif Momo, Jamila Haruna, Jamila Umar, Fati Keke, Rahama Hassan, Rukayya Isa, and introducing Ummi Aminu. Sandar Kiwo, watch the aftermath of the tragic, the scramble for his wealth between some hungry lions, the effort being mounted to subterfuge his reputation and salvage his family, who can help the young Hafsa, and what is the fate of her mother?
Ya Asabe, ke kika hana Garba ya biya Hafsa kuɗin makaranta?
Ni awa kare a gudun layya.
Sandar Kiwo also watch love, crisis, betrayal, overzealousness, menace, and see how Farouk's daughter was able to scale through. Sandar Kiwo, produced by Ado Ahmad Gidan Dabino and directed by Falalu A. Dorayi. Sandar Kiwo, watch